To kaji ana alƙali ya ce, Allah ya ce shi ne shiryar da kai, babu wanda ya iya shiryar da kai sai shi. Ko ku a'a, duk wanda ka sani ɓatacce ne, kai ne kana bayyana sannan kowa ya shirya.
ولا مال له فأغناه بما آتاه.
Ya ce wa waje da ka a'ilan fa'agna. Yanzu malam tambarin wadata sai annabi. Shi alara Allah ta yi magana cewa ni na wadata ka ya Rasulallah. To yanzu a ganin ka wannan wadata ya take? Eh, in dai rabbul arbabi khaliqu kulli shay'in yana maganar arziki, ya ce ni ne na wadata ka ya Rasulallah. To a ganin ka me ya bashi? Amma fa duk da haka ce yake zan baka fa. Eh, zan baka. Wala saufa yu'dika. Tun gashi kuma ya ce wa wajadaka ailan fa agna, na wadata ka da arzikin farko da ƙarshe. Amma kuma ga wala saufa yu'dika rabbuka can a gaba kuma. Malam dan kasancewa Allah ba shi da iyaka. Abin da ibawa annabi kuma ba iyaka. Shi ya san iya abin da ya bashi. Ce ya ce da shi ya azurta ka cewa ba duk abin da yake hannunka Allah yake cewa ni ne na baka wannan abin ya Rasulallah.
أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى.
Ko kuma abin da Allah ya sanya a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ƙana'a, shine wadatar zuci, walgina da kuma arziki.
ويتيما فهدب عليه عمه وآواه إليه.
Sannan kuma Ubangiji ya ce ya same ka kana wato maraya, mahaifi baya nan, mahaifiya ma ta yi ƙaura ta tafi ga Allah. Fahadaba alaihi ammuhu, ya ce sai Allah ya tarar da kai zuwa ga amminka Abu Ɗalib, ya dinga tausasa maka, ya dinga tausasa maka a fasara ta farko.
وقيل آواه إلى الله.
Wata magana wasu malaman tafsirin suka ce ko kuna ganin dan ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ya same ka maraya shine ya tarar da kai zuwa ga Abu Ɗalibi ammanka, ya tausasa maka, ya so ka, ya girmama ka. Kuna ganin wannan shine tafsirin? Wasu suka ce a'a, fassararsa shine alam yajidka yatiman, ya same ka yatimu. Ita kanta yatimu ɗin har yanzu an kasa samun matsaya. Yatiman fa'awa ce, yatiman ma'anarsa fa'awa itarar da kai ilallahi zuwa ga Allah. Ubangiji ya taro ka zuwa gare shi, shine yi maka komai, shine ka zama annabiyul ummiyu.
وقيل يتيما لا مثال لك فآواك إليه.
Wasu ka ce ai fassara alam yajidka yatiman, ai tabbas Ubangiji ya same ka daga bangon duniya na gabas zuwa na yamma, daga bangon duniya na kudu zuwa na arewa, daga ban ƙasa zuwa saman sama, babu wani wanda ya kama da kai. Don haka sai na taro ka zuwa gare ni, kai kaɗai ka samu wannan. Wasu ka ce haka Allah yake nufi.
وقيل المعنى.
Wasu ka ce ma'anarsa
ألم يجدك فهدى بك ضالا وأغنى بك آئلا وآوى بك يتيما.
Wasu ka ce to wannan fassarar gurin nan duk waccan abin da kuka faɗa ku dai kun faɗi ya ma'anarku, amma abin da ake nufi alam ya ji duka, ai kai Ubangiji ya samu ya Rasulallah, da ya same ka kai kaɗai ne. Ma'anar ya ji duka ɗin ba wanda ya isa ya iya karɓa daga gare ni kai tsaye sai kai. To tun da kai ka cancanci haka kuwa, to ga waɗannan martabobin da in ba kai ba ba za a same su a gurin kowa ba. Shine alam ya ji duka fahada bika ballan, Allah ya same ka ya shiryar da duk wani ɓatacce da kai, na farko kenan. Wa agna bika ailan, ya wadata duk wani matalauci da kai. Sannan kuma wa awa bika yatiman, Duk wanda bai da tudun dafawa, tun da ka zo shikenan magana ta gane.
ذكره بهذه المنن.
Ubangiji ya tunatar da manzan Allah da waɗannan baye-baye.
وأنه على المعلوم من التفسير.
Kuma cewa a bisa abin sani daga tafsiri.
لم يهمله في حال صغره وعائلته ويتمه.
Ubangiji bai yasar da shi ba a halin tasowarsa da halin buƙatuwarsa da halin maraicinsa.
وقبل معرفته به.
Da kuma gabanin saninsa da shi.
ولا ودعه ولا قلاه.
Bai ban kwana da shi ba kuma bai ƙi shi ba.
فكيف بعد اختصاصه واصطفائه؟
To yaya kuma bayan keɓantarsa da kuma zaɓinsa da Allah ya yi?
السادس.
Matsayi na fuska ta shida.
أمره بإظهار نعمته عليه وشكر ما شرفه به.
Umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a umarnin Ubangiji da bayyana ni'imarsa a gare shi. Allah ya ce da fa ne maka ni'imar nan ya Rasulallah, da na baka makaman nan, na baka martabobin nan, hatta kai kanka ya Rasulallah ba cewa ne ka ja baki kai shiru ba, ka gaya wa mutane. Sai ka je na inna ma ana rahmatun muhuda, ni da ko gani ni ne rahamar da aka ji kanku da ita gaba ɗaya, ba dan ni ba da ba ku tsira ba. Ka fito ka gaya wa mutane ga abin da ne maka, ga abin da ne ma, ka gaya musu kai ne kaza, kai ne kaza. Yana cewa Adamu faman ta hata ta hata luwa'i, da Adamu da wanda muke kasansa duk kaunu gaba ɗaya sai na fito, sannan kowa zai hankalinsa zai kwanta. Kai ya faɗa ya ce ana sayyidul qaumi yawmul qiyamati, duk wanda yake filin kiyama ni ne shugabansa, in ya gani ya ran kwafaran nan. Allah ya ce duka ta gaya musu, bayi ma su ɗauka su ta faɗa, ni ma nan duk na yi bayaninka, manzannin da za su zo gabaninka duk na gaya musu su yi bayaninka, malamai su ma su ɗauka su ci gaba da gaya wa mutane nimar da Allah ya yi maka.
وشكر ما شرفه به.
Da kuma godiyar abin da Ubangiji ya ɗaukaka shi da shi.
بنشره وإشادة ذكره.
Ta hanyar bayyana shi da kuma ɗaga ambatan manzan Allah da'iman wa abadan. Nan shi ne aiki malam, shi ne magana. Ɗaga ambatansa, a kai shi gurin duka, isar da saƙonsa gurin halitta gaba ɗaya. Wa'yanda ba su shiga addini ba a je a isar da saƙon annabi zuwa gare su. Waɗanda suke a cikin kuke tare a cikin al'umma, kuna tare dukkaninku al'umman musulmi ne. Ɗabi'an manzan Allah taimako jagoranci. In ba ita ba duk fashilu za ku samu, lalacewa za ku. Halayen shugaba su zame muku su ne jagora a cikin al'amuranku. Ku fita daga naku wayan da dabarunku, ku tafi cikin lamarin manzan Allah. To duka wannan ishadatu zikiri ne, daga ambatansa ne. Sanda ka tsinci kanka a cikin waɗanda su ba su san addini ba, ya zama saboda ishadatu zikiri su ga waye kai, su ga cewa tabbas akwai wani da ka jingina da shi, akwai inda ka jingina, su dinga jiyo ansa kuwar wannan abun ta hanyar mu'amala da kai. Suna jin daɗin lamarin manzan Allah. In sun tambaye ka, ka ce haka shugaba na yake, haka shugaba na yake, haka ya ce na yi. To haka ne.
بقوله تعالى وأما بنعمة ربك فحدث.
Ta hanyar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wato ka zantar da ni'imar Ubangijinka.
فإن من شكر النعمة التحدث بها.
Yana daga godiyan ni'ima shine kai furuci da ita.
وهذا خاص له عام لأمته.
Wannan keɓantacce ne ga manzon Allah kuma gamammiyar magana ce ga al'ummarsa. Kai ma abin da Allah yi maka na alheri ka faɗa. Allah ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ina gode masa don godiya.
Sai ka faɗi haka. Kaga wannan hususiyar manzon Allah ce, kuma sannan al'umma su ma al'ummar sama Allah ya ba su wannan.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
والنجم إذا هوى.
To ga suratun Najmu kuma. Najmu tashin hankali ce malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akbar. Allah ya yanke wa mutane hanzari. Ya bayyana annabi malam. Duk ta inda ka sani ya bayyana shi, sannan ya bayyana shi ta inda baka sani ba. Ya yi zancensa cikin wannan jami. Wannan jami wani zance ne mai ƙarfi. Suratun Najami, alan ka dinga karanta wannan jami idza hawa, za ka samu haske. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma zagal basaru wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yana ce afatumarunahu ala ma yara, sai idawo ya ce ko wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru wa ma daga. Malam, shugaban nan zai ganu? Zai ganu ba. Nan guraren da kake jin Allah yana faɗa ba komai ake nufi ba face hasken manzon Allah ya kunnu a zuciyar bayi. Ba dan bayani ba, ba dan ƙarin sharhi ba, dan dai ka amfana kawai. Wannan hucin wannan hasken ya dinga tahowa zuwa gare ka, ya lulluɓe al'umma a samu hasken annabi. Amma ba dan ka ce ga ƙauli ɗaya nan ka iya gane iyaka abin da halara take nufi ba. Kaji yana shau yana fasurata wan najmi tulwan wata fahami.
الله.
Yace tara ma hamanin nauma. Ce ka karanta wan najma in dai ka ga abin da muka gani, ka ga abin da ya hana mu bacci a ciki. Allahu akbar. Allahu akbar. To alƙali ya ce ga wan najmu idza hawa.
إلى قوله تعالى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Har izuwa faɗin hisa a cikin ahwalu na shugaba. Ai kaga za mu karanta a can in an je kissa garani qatul ula, lokacin da wani mashhadinsa da i bayyana da irin halayen da muke faɗa cewa to ta ina za a iya bayaninsu, da aka saukar da ita ran da zai karanta wa duniya ita, da i fara karantawa kafurai duk sun halarto gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, duk wani aljani sai da ya halarci gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, mala'iku sai da suka zo gurin nan. Mumunai suna nan, munafukai suna nan. Kamilu Zati yana karanta wannan jami'i za hawa ma dalla sahib, yana karatu da wannan muryar tasa kuma ta sirri mai daɗi. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Malam da izo ƙarshe ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Kowa isujada. Duk kafirin da yake gun sai da ya sujada, duk munafikin da yake gun sai da ya sujada, duk aljanin da yake gun sai da ya sujada, kowa sai da ya sujada ga Allah. Ran ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Da wani irin harshe aka yi wannan karatun? Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci.
اختلف المفسرون في قوله تعالى والنجم.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗin Ubangiji da yake cewa wan najmi. Shin ma da ice wan najmi ɗin me yake nufi da wan najmi?
بأقاويل معروفة.
Da zantuka ababen sani.
منها النجم على ظاهره.
Wasu daga malamai suka ce da Allah ya ce wan najm, ya rantse da tauraro. Suka ce a tauraron dai da ka gani a sama shi dai Allah yake rantsa da shi.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce a'a, ba fa tauraro ake nufi ba. Abinda ake nufi alqur'ani shine wan najmu, wan najmu shine najmu ɗin nan. Shi Allah ya rantse da shi.
وعن جعفر بن محمد أنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai jikan shugaba, sai da naji a faru sadiku, limamin malaman duniya gaba ɗaya, ya ce duk ta fassarar da kuka yi ba haka take ba. Wannan jamu ɗin nan Allah ya rantse da manzon Allah yake nufi. Shi da Muhammadu shine annajamu.
صلى الله عليه وسلم. وقال: هو قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Ya ce shine zuciyar shugaba. Allah ya rantse da ita saboda aikin da yake jikin ta malam.
وقد قيل في قوله تعالى: والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
An faɗa ma a cikin faɗin Ubangiji da ice was sama'i wa ɗariki wa ma adraka ma ɗariku annajamu saqib. Allah ya faɗi bayanin kuma ya fassara da kansa.
نعم.
Ya rantse da sama, ya rantse da tauraro ɗariku. Allah ya ce kai ka san waye ɗariku? Ka san in an ce a ɗariku ɗin nan wa ake nufi? Allah ya ce annajamu saqib, wani tauraro na ne mai tsananin haske. Allahu akbar.
إن النجم هنا أيضا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ce to nan ma da Allah ya ce annajamu saqibu, manzon Allah yake nufi, shine tauraron sa mai tsananin haske. So ko sauran taurarin ce ake wa izan nujumun kadara. Yan lokacin da taurari suka ainihin wato Ubangiji yake faɗar lokacin da za a gusar da waɗannan abubuwa. Ku ba buɗa masa nan gurin yanzu. To bismillah mu je.
نعم. حكاه السلمي.
As-Sulami ne ya hakaito wannan.
تضمنت هذه الآيات من فضله وشرفه الإدي ما يقف دونه العد.
To shine alƙali Iyad yake cewa tadammanat hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi daga kan wannan jamu idza hawa da kuma was-sama'i wa dariqi wa ma adraka ma dariqu an-najmu saqibu. To alƙali Iyad ya ce waɗannan ayoyi sun tattarar da falalan manzon Allah da sharafinsa al'iddi masu yawan nan ma ya ƙi duna hul'addu, abin da duk lambobin lissafi ba za su iya tsayawa da shi ba.
نعم. نعم.
Haka alƙali ya ce.
نعم. وأقسم جل اسمه على هداية المصطفى.
Ubangiji ya rantse a bisa shiryar manzan Allah. Ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
وتنزيهه عن الهوى وهو شديد القوى.
Mala'ika Jibrilu shi ya sadar da wannan zuwa gare shi, kuma shine ashadidul quwa, shine mai tsananin ƙarfi.
ثم أخبر تعالى عن فضيلته بقصة الإسراء.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba da labari kan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙissar Isra'i.
وانتهائه إلى سدرة المنتهى.
Da kuma tike wannan tasa har izuwa magaryar tikewa.
وتصديق بصره فيما رأى.
Da kuma gazgata ganin manzon Allah cikin abin da ya gani.
وأنه رأى من آيات ربه الكبرى.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin Allah masu girma.
وقد نبه على مثل هذا في أول سورة الإسراء.
To kuma ai ya ma bayanin misali, ya faɗakar da mutane akan misalin haka a cikin farkon suratul Isra'i. Cikin suran nan da ya ce subhanallazi asra. To tun da ya ce subhana ba zai taɓa gaya ma abin da ƙwaƙwalwarka ta saba da shi ba.
نعم. الله.
Nan sharafin manzon Allah ne. Ita fa magana Isra'in nan fa aya ɗaya ce tak. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi. A nan gurin kaga bai ce liyara min ayatihi ba, linuriyahu min ayatihi, min ayatina, innahu huwa.